So in tabbatar wa duniya cewa daga rana irin ta yau da nake maganan nan, na yi wa kaina alƙawari ba zan sake fim ba.
Wannan wata 'yar fim ne Allah ya ba ta daman barin fim, a inda ta bayyana dalilanta masu ƙwari da hujjoji masu wato ainihin gamsarwa da dalilinta na barin fim. Idan ba a banta ba, 'yan kwanukan nan rikici ya barke game da abin da ya shafi masana'antar fina-finai, a inda kusan galibin al'umma suke musu kallon cewa ba mutanen banza ba ne, a inda ake ɗaukan su mutane ne fasikai da kuma fajirai. Wannan lamari ya sa duk wanda aka ganta a cikin wannan masana'antar ana mata kallon kusan kamar karuwanci. Kusan wannan dalilin ya sanya tsoro a zukatan waɗanda ba su yi nisa da harkar ba, ganin cewa ya kamata tun kafin abin wato wanki ya kai su dare, wankin hula ya kai su dare, ya kamata su dakata da harkar domin su je su yi aure su kama wato ainihin kansu. Amma galibi wanda suka yi nisa a harkar suka samu abin duniya ba sa sha'awar barin harkar, domin harkar ta zama masu tamkar wato ainihin jari ne domin ci gaba da baɗalar sai da suke so. Wannan baiwa Allah ce da ta yi bayani kan cewa lalle ko shakka babu tana buƙata a sa ta addu'a game da wato ainihin barin fim da ta yi, kamar yadda za ku ji jawabi daga bakinta da kuma dalilan da yake tabbatar da dalilin da ya sa ta bar fim ɗin. Ba ta faɗi wani wasu dalilai na fuskancewa ta fuskanci wani abu ba, amma ta bayyana cewa ko shakka babu tana duba makomanta ne a lahira, domin harkan fim ba abu ne mai kyau ba. Kamar yadda za ku ji daga bakin nata a inda ta yi ƙorafi game da yadda mutane za su fuskanci maganar nata.
Ina so in tabbatar wa duniya cewa daga rana irin ta yau da nake maganan nan, na yi wa kaina alƙawari ba zan sake fim ba har duniya ta tashi. Ina fatan Allah ya canza min sana'a da tafi alkhairi a gare ni. Kuma ina barar addu'a ku 'yan uwa musulmai. Ubangiji Allah ya bani miji na gari in yi aure. Kuma ba wai na bar fim ba ne don wani abu, a'a. Ina da wasu ƙwararan dalilai da na zauna ne wa kaina karatun ta natsu da ƙiyamun laili. Kuma ina fatan Ubangiji Allah ya ganar da duk wasu wanda suke cikin harkar wanda za ta kasance a gare su ba alkhairi ba. Wadda take alkhairi a gare su kuma, Ubangiji Allah ya tabbatar musu kuma ya taimaka musu ya musu jagoranci a cikin lamuransu. Ni dai na daina. Insha Allahu, na daina fim har abada. Ina buƙatar addu'a ku 'yan uwa. Ubangiji Allah ya bani miji na gari in yi aure. In tai in zauna ni ma in rayu da 'ya'yana kamar yadda mahaifiyata ta zauna ta rayu da ni. Ina buƙatar wannan addu'a. Sannan na san wannan bidiyon zai jawo cece-kuce. Ban damu da duk abin da mutane za su faɗa ba. Ni lahirata nake hange ba duniya ba. Babu wani ɗa ko 'ya mace da ta isa ta canja min ra'ayin da ni niyya a rayuwa. Ni ina martaba ra'ayina. Sannan ina tunani da lissafi a duk abin da zan yi na rayuwa. Na zauna na yi tunani, na gane ni fim ba alkhairi ba ne a gare ni. Ba alkhairi ba ne a gare ni. Kuma na gode wa Allah da ya nusashe ni haka tun yanzu, tun kafin in yi nisan da ban jin kira a ciki. Alhamdulillah Allah. Allah ka ƙara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja. Ubangiji Allah ka ji ƙan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wacce duk ta ga bidiyo na, idan za ta iya mun fatan alkhairi ta yi. Idan kuma ba za ta iya ba, to don Allah ta yi shiru. Haka ma maza. Wanda duk zai iya mun fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ban miji na gari ko kuma ya masanya min sana'ar da tafi wannan alkhairi a gare ni, to ina bara. Wanda duk ya san ba zai faɗi alkhairi a kaina ba, to don Allah ya shiru. A ƙarshe ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Ubangiji Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Allah ya canja mana sana'a da tafi alkhairi a gare mu.
Ya Ubangiji, Ubangiji ya fi kowa sanin zuciyata. Ban yi bidiyon nan ba ne ba domin cin mutuncin wani ko wata ko kuma wani abu. Kuma ban daina fim domin wani ko wata ba. Domin ni duniya iyayena ne kaɗai da manya-manyan malamai za su iya sani abin da ban yi niyya ba. Ba na jin tsoron kowane bawa ko wata baiwa. Ubangiji shi ke ƙaddara wa bawa rayuwa. Kuma ina da yaƙinin ya ƙaddara min alkhairi a cikin tawa. Kuma ba na nadama akan wannan abin da ne, kuma ba zan taɓa yin nadama ba har duniya ta tashi. Ina fatan nasara ga kowa tare da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya jiɓanci lamuranmu gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana soyayya fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan gatan Allah. Allah duk inda masoyanmu suke, Allah ka kai mu gare su, su ma ka kawo su gare mu. Maƙiyi kuma duk inda yake, Ubangiji Allah ka nisantar da mu daga gare shi da sharrinsa. Allah ba ma nufin kowa da sharri. Duk wanda ya nufe mu, Ubangiji Allah ka mayar masa da sharrinsa a kansa. Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka masanya min sana'a da tafi wannan sana'ar da na aje alkhairi a wurina. Allah ka bani miji na gari in yi aure, in te in raya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin ɗakina ni da mijina. Allah ka zamo gatana da gatan dukkanin musulmai baki ɗaya. Allah ka jiɓanci lamarina, ka jiɓanci lamarin duk wani mai iyaye ko wanda baya da iyaye a rayuwa. Ubangiji Allah ka ji kan mahaifiyata. Allah ka gafarta mata. Allah ka sa mutuwa hutu ce a gare ta. Mu kuma in tamu ta zo ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah ka zamo gatanmu. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Allah ka canza min sana'a da tafi alkhairi a gare ni. Allah ka bani miji na gari yadda zan je in yi aure in zauna lafiya ni da mijina. Allah ko ina da sauran sha'awar fim, Allah ka cire min, Allah ka cire min, Allah ka cire min. Kafin na fara fim ne nake son fim, amma tun da na shiga masana'antar na ji a raina ba na son ta, kuma ina addu'a Allah ya masanya min alkhairi. Allah ka fi kowa sanin zuciyata da kuma abin da take ƙunshe da dalilina na yin wannan. Allah in dai na yi haka ne domin kai da hangen lahira, Allah ka masanya min alkhairi.
Wannan shine ƙarshen jawabin da ta yi. Wannan shine ƙwararan dalilan da ta tabbatar da shi game da to ainihin barin fim. Amma ko shin me yasa wasu matan idan sun shiga harkar fim ba sa son barin shi? Kuma daga cikin matsalolin da suke samu shine ba sa yin aure sai sun tsufa ko kuma ma su rasa mijin aure baki ɗaya. Wasu na ganin dalilin da yake tabbatar da cewa 'yan fim da yawa ba sa son aure, musamman wanda suka samu ɗaukaka, shine sun kai wani mataki a rayuwa da suke ganin cewa sun sami 'yancin kansu, ba sa fatan su zauna a ƙarƙashin wani a yayin da su suke wato ainihin cin gashin kansu. Idan suka yi aure, to wannan cin gashin kan zai zamanto cewa ya sassauto zuwa ƙasa, ma'ana mijin da ya aure shi sai zai ƙwace wannan cin gashin kan nata, zai mata doka kuma sai abin da ya ce. Da yawa wasu yana daga cikin dalilin da yake hana su aure. Wasu kuma dalilin da suke hana su aure shine suna neman hamshakin masu kuɗi irinsu wanda ya samu ɗaukaka ya suna. Ba sa neman mutumin da yake ɓoye ko wani talaka ko kuma mutumin da ba a san shi ba. Galibin su idan kuka duba wayanda suka yi aure, wayanda suka shahara a cikinsu, sun auri manya-manyan masu kuɗi ne, wanda hakan shine dalilin da yake jinkirta ma wasu yin aure. Wasu kuma a'a, harkan karuwancin su kawai suke yi domin samun abin da suke so na duniya. Dalilin haka yasa suke bibiyan wasu 'yan siyasa, wasu kuma suna bibiyan manya-manyan 'yan kasuwa, suna ta'ammali da su suna samun abin duniya. Da haka yasa za ga mace in ta shigo cikin wannan harkar ba da jimawa ba za ga macen ta tara abin duniya, wanda wannan harkar an tabbatar ba shine zai kawo mata wannan kuɗin ba.
Domin akwai wanda sun fita shekaru cikin maza a cikin harkar ba su samu kwatan abin da take samu ba. Wannan yake nuna cewa dole a masa mummunan zato kan wannan harka.